Akan Gaskiyata, babi na 75. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Khalil kallon su yake yi cike da sha'awa, sai ya ji ina ma Momi ce ke ba ma matarsa kulawa haka. Ƙwalla suka cika idanuwansa. Karo na farko da ya fi jin ɗacin rashin kulawar Momi a kansa. Da ƙyar ya maida ƙwallon, sai dai tuni Anty Mami ta gani. Ita kanta sai da ranta ya soso, don ko ba a faɗa ba, ta san me Ya Khalil yake yi wa kewa. Kulawar mahaifiya, amma ya za a yi? Haka Allah ya tsara masa. Sallamar da Amma ta doka ya saka su duk maida hankalinsu a kanta. Anty Ama ta miƙe ta karɓi kayan hannunta tana mata sannu. A'a, Amma, me aka samo mana kuma? Me zan samo ni kuwa? Zogale ne da gyaɗa, wai Indo ke son ci. Kai Amma, waye Indo kuma? Da hannu Amma ta nuna Aisha. Matar Iro mana. Me Anty Mami kuwa za ta yi in ba dariya ba? Ya Khalil kam ɓata fuska ya yi, amma bai ce komai ba. Zogalen Aisha ta fara ci, babu laifi an samu ya zauna, har ma ta ɗan ci gyaɗar kaɗan. Daga nan aka yi ta shigowa duba ta, Mama ma ta zo, haka ma baƙin ɓangaren Momi da Anty Shukura ta yi musu jagora, amma banda Aliya da Anty Zuwaira da Kubura. Dama Mufida ba a saka ta a lissafi. Su Hasna kuwa suna makaranta. Momi kuwa sai bayan magariba ta farka. Bayan ƙarin ruwan ya ƙare, Aliya ta cire mata. Ya Khalil bai je wajen ba, sai da ya dawo sallar isha'i. Ya tarar Momi zaune a kan gadonta ta jingina da fuskar gadon. Shayi take sha wanda Hasna ta haɗa mata. Ya zauna kusa da ita gefen ƙafafunta. Momi na, ya jikin? A hankali ta ce, da sauƙi Ibrahim. Kana ina na farka tun ɗazun ban gan ka ba? Na je sallah ne. Kin san kuma ita ma Aisha babu lafiya. Na ɗan leƙa ne na ganta. Shi ne na wuto nan. Ban ma san kin farka ba. Bata ce komai ba dangane da Aishar, don ba ƙaramin sosuwa zuciyarta ke yi ba idan ta tuna da cikin jikin Aisha. Ga kuma babban baƙin cikinta na Mufida. Babu abu mafi hassala ranta sai idan ta tuno wai Habib ne ya lalata mata rayuwar yarinya. Yaron da ta san shi a fagen iskanci. Babu nau'in zina wadda za a ce Habib bai yi ta ba. Wai shin ya ma aka yi ya shiga rayuwar Mufida bayan ko barinsu zuwa gidan Hajiya Kaltum ba ta yi, saboda ta san gidan tamkar reza ne da katifa a wajen haɗari. Wasu zafafan ƙwalla suka gangaro bisa kumatunta. Ita kanta bata san kuka take yi ba. Ya Khalil ya saka hannayensa yana goge mata cikin tausayawa. Muryarsa a raunane ya ce, "Haba Momi, don girman Allah ki kwantar da hankalinki. Kin san dai ba ki da isasshiyar lafiya ko? Yau fa ba ƙaramin hawa jininki ya yi ba. Allah ne kawai ya taimake mu Dr. Faisal ya zo kawo magungunan Aisha. Amma da kafin mu kai ki asibiti an samu matsala. Ki cire batun Mufida a ranki. Ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddara. Kuma ba wai na ƙyale ba ne ba. Dole ne na ɗauki mataki a kansa." Jinjina masa kai kawai Momi ta iya, amma ita kaɗai ta san irin tafarfasar da zuciyarta ke yi. Ai wannan yaƙin nata ne, dole ne ta ɗauki mataki da hannunta. Don Habib bai sha ta a banza ba. Tsoronta ma Allah ya sa bai da wata cutar da zai zuba ma Mufida. Bata ji ba bata gani ba. Sai kawai ta rushe da kuka da ta tuno lalacewar rayuwa irin ta Habib. Ba Ya Khalil ba, hatta Inna Jummai mahaifiyarta, kukan ɗiyarta ya ɗaga hankalinta. Suka yi cirko-cirko suna kallon yadda Ya Khalil ke lallashinta. Da ƙyar ya samu ta yi shiru. Bayan ta gama shan shayin da Ya Khalil ya lallaɓa ta, ya ba ta magungunanta, sannan ta sha. Baffa ma ya shigo ya duba ta. Kusan mintinsa 30 sannan ya fita. Haka ma su Mama duk sun shigo sun duba ta. Duk da dai ƙin amsa musu ta yi, don ji take kamar ta kashe su ta huta don baƙin cikin sanin sirrinta da suka yi. Sai dai babu damar hakan kuma. Kusan ƙarfe 10 na dare Ya Khalil ya koma ɓangaren Amma. Ya tarar Aisha har ta yi barci. Amma ma zaune take tana kallo da gyangyaɗi.
Amma don ƙunata ta ƙi ta je ta kwanta, wai fim take kallo. Ga shi ma ba Hausa ake yi ba bare a ce tana jin me suke faɗa. Kamar ma yaren Germany ake yi. Cikin sanda ya wuce ta bayanta, ya shiga bedroom ɗinta. Aisha na kwance a gadon ta ƙudundune da ƙaton bargon Amma. Barci take yi, sai dai da gani kamar bata jin daɗin barcin. Ya kwanta a hankali ta bayanta, danna ta jikinsa ya yi. Ya saki sassanyar ajiyar zuciya. Idonsa a lumshe ya sumbaci wuyanta yana shinshinar ƙamshinta. Ya san Aisha daban ce a tsafta. Ko 'yar shekara 100 ta ganta ta bari gabanta ya dawo. Ya sumbaci goshinta da leɓɓanta da ta taɓe kamar za ta yi kuka. Murmushi ya yi yana zagaye leɓɓan da ɗan yatsansa. Kamar ta san me yake yi. Ta gyara bakinta ya koma normal. Wani murmushi ya saki, sannan a hankali ya ɗora bakinsa. Kaɗan ya yi kissing ɗinta ya janye bakinsa, saboda motsi da ta fara yi. Maganar Amma ya jiyo sama-sama. Da sauri ya tashi ya koma bakin gadon ya zauna. Addu'o'i ya yi ma Aisha ya tofe ta da su. Ji yake kamar kar ya bar ta wallahi, don yana buƙatar jin ta a jikinsa. Amma ya san jarabar Amma ba za ta yarda ba. Gwara ya bar ta nan da kwana 2 sai ya lallaɓa ta ta ba shi ita. Amma da ta shigo ta riƙe kunkumi. Kai kuma yaushe ka shigo? Sai ka ce wani aljani. Kina can kina gyangyaɗi, ya za ki san na shigo? Ka ji min ɗan jakar uba. Yo ba kai da matarka ba ne ba kuka ja min? Tun da safe ba ku bar uban kowa ya yi barci ba. Ni tashi ka tafi sai da safe. Ko baki ce ba zan tafi ai Amma, sai dai fa ga amana ta nan na baki, ki riƙe gamgam. Kar ki saki baki ki ta barci tai ta shan wahalar ciwo cikin dare. An ƙi karɓar amanar taka, tashi ka fita, kafin na kira ubanka na sanar masa. A'a, ai ba a zo nan ba, jar wuya. Kin ga sai da safe, na san ki jar wuya ce, dole ne na yi shakkar ki. Kai dai ka sani, fitsararre dogon banza. Haka ta yi ta mitar ta ita kaɗai, sai da ta yi mai isarta sannan ta kwanta ta yi musu addu'a. Don Amma akwai kula da addini, shi ya sa ta tsaya tsayin daka jikokinta suka samu ilimin addini. Ga shi nan kuwa kowa yana cin ribarsa. Don ma zakkar Mufida da suka fitar, na ce ita ma ja mata aka yi ai. Washegari da ƙyar Ya Khalil ya iya tashi, don bai samu barci ba sai gab da asubahi. Bayan ya gama nafilfilinsa kamar yadda ya saba, ya yi addu'o'i da miƙa godiya ga Ubangijin talikai da ya yi masa gagarumar kyauta. Ya jero kirari wa Allah har da kukansa. Around ƙarfe 2 ya kwanta, amma sai barcin ya gagare sa. Ji ya yi yana kewar matarsa. Ga shi dama tun da ya dawo daga tafiyar nan ba su sake ba, saboda baƙin Kano da suka sauka ɓangarensu, ga kuma hidimomin biki da rashin lafiyar Aisha. Har kusan ƙarfe 3:19 yana ta juye-juye. Iskar asuba ce da ta kaɗa barcin ya kwashe sa. Shi ne fa har ya tashi duk babu daɗi. Alwala ya yi ya fita masallaci. Bai dawo gidan ba sai da gari ya yi haske. Ɓangaren Amma ya shiga, ya tarar tana lallaɓa Aisha ta yi sallah, ita kuma tana complain ɗin jiri take gani. Ya matsa ya riƙe Aishan ya ce, "Amma, je ki yi azkar ɗinki, bara na taimaka mata ta yi sallah." "To Iro," Amma ta faɗa tana sakar ma Aisha hannunta. Da taimakonsa ta yi sallah. Tana idarwa ta zame ta kwanta a wajen. Ɗaukar ta yayi ya maida bisa gadon, sannan ya fice. Ita ma Momi ya je ya duba ta, sannan ya koma ɓangarensa ya yi shirin ofis. Cikin suit blue black ya fito. Ya yi kyau sosai. Sai baza ƙamshi yake yi. Sai da ya shiga suka gaisa da Baffa, haka ma Uncle Ma'aruf ya shiga kowanne ɓangare na matan gidan suka gaisa. Sun yi sallama da 'yan Kano ya yi musu alkhairi don yau za su wuce. Kai, duk ma wani baƙo da biki ya kawo shi yau ne zai wuce, har da na ɓangaren Momi. Dama kusan dangin babanta ne da kuma ƙawayenta, sai kuma Inna Jummai. Amma ya ga alamar ita ɗin ba yau ba. Kakarsa ce, amma babu wata shaƙuwa a tsakaninsu, don ba ta sakewa da shi ko jansa a jikinsa. Shi ma shi ya sa ya watsar da lamarinta. Sai ya je Jigawa sau uku bai leƙa inda take ba. Gwamma ya je gidan Inna, mahaifiyar Anty Mami su sha hirarsu. Ta yi masa gata, kamar ita ce kakar tasa ma ta gaskiya.
Shi ya sa shi ma yake ji da ita kuwa. Ya shigo ɓangaren Amma, ya tarar har yanzu Aisha barci take yi. Amma ta matsa masa ya sha tea, a tsaitsaye ya fice. Bayan ya ajiye mata kuɗi wai ko Aisha tana buƙatar wani abu. Godiya Amma ta yi masa, ta raka shi da addu'a. Shi kuma ya fita yana amsawa cikin jin daɗin addu'ar kakar tasa mai son su da ƙaunar su. Yana fitowa suka haɗu da Ema sai Samuel. Yau kam babu Adams, yana can yana shan amarci. Samuel ne yau a mazaunin Adams. Bayan sun gaishe shi da salute nashi, Sam ya buɗe masa mota ya shiga, sannan ya maida ya rufe. Sauran securities nashi su ma duk suka shiga mota sannan suka tafi. Ya kamata ki bar kukan nan haka Mufida. Ni na ma rasa me ya kai ki aikata hakan ba tare da ɗaukar wani matakin kare kai ba. Haba Mufida, ba a ba ma namiji kai haka nan babu tsaro ai. Cikin share ƙwalla Mufida ta ce, "Wallahi Anty Kubura ban san hakan ta faru ba, don sai da na ɗauki kowanne mataki. Ni ban ma san me ya ja ra'ayina ba wajen aikata zina, duk da na san buƙatar aure da yaudarar big guy ta taka rawar gani wajen zurma ni. Ba wai abin da na aikata ba ne ya saka ni kuka. Asarar miji mai kyakkyawan hali irin na Aminuddin da na yi ne yake taɓa zuciyata. Wallahi ina son sa Anty Kubura, amma kowa ya kasa fahimtar hakan." Rungume ta Kubura ta yi tana lallashi. Sai da Mufida ta tsagaita da kuka sannan ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, da yau zan bar ƙasar nan, amma saboda matsalarki na dakata. Yanzu zan je Lagos insha Allah. A gobe zan dawo miki da maganin da zai sa wannan cikin ya bi rariya. Kar ki damu da batun Aminu, da kansa zai dawo gare ki, kin ji?" "Amma Anty, ta yaya kenan?" Cikin murmushi Kubura ta ce, "Kar ki damu, ki zuba ido ki gani." "Shikenan Anty, na gode sosai da kulawarki gare ni. Allah ya dawo da ke lafiya." "Amin." Duk hirar da Kubura da Mufida ke yi a kunnen Aliya ne, amma bata ce uffam ba. Da ta yi shiru tana kallon su har Kubura ta bar ɗakin. Ko bayan fitar Kubura, Aliyan bata ce ma Mufida wani abu ba, sai ma harkokinta da take yi. Su Ya Khalil na isa ofis, aiki kawai ya fara yi. Ya kwana biyu bai zo ofis ba saboda tafiyar da ya yi. Duk da dai akan aiki ne shi ma, amma bai hana ya tadda jibgin aiki ba da ke jiransa a ofis. Zamansa da kusan mintuna 40, kiran Tahir ya shigo wayarsa, har ta kusan tsinkewa ya ɗaga. Bayan sun gaisa Tahir ya tabbatar masa da wadda za su kama ta fito. "A'a, me kuke jira? Ku kama ta mana. Dama ni bana so a kama ta cikin gidanmu ne kawai shiyasa." "Ok sir." Duk suka yanke wayar su dukansu. Aiki Ya Khalil yake yi, amma zuciyarsa ta rabu gida biyu. Rabi akan Aisha, rabi wajen matar da su Tahir za su kama. Yana tsaka da tunanin nan aka yi knocking ɗin ƙofar ofis ɗin. Umarnin shigowa ya ba da. Yusuf ya shigo, hannunsa ɗauke da takardu. Sai da ya yi salute nashi, Ya Khalil ya nuna masa kujerar zama sannan ya zauna. Hannu ya bashi suka yi musabaha. Yusuf ya ce, "Sir, ga shi mun samu mutum kusan 16 masu tambarin kunamar nan." Da sauri Ya Khalil ya karɓi takardun ya shiga dubawa. Sai da ya gama tsaf sannan Yusuf ya ci gaba da maganarsa. "Tabbas Barau Modibbo yana ciki, sannan akwai yaron Alhaji Abbas Bishasha, Lazarus Bishasha, shi ma yana da ita. Akwai yara da aka kama a gidanka, su ma duk suna da ita." Cikin mamaki Ya Khalil yake kallonsa, kallo irin na tabbatarwa. Yusuf ya jinjina masa kai, alamar gaskiya ne. Huci mai zafi Ya Khalil ya furzar daga bakinsa. Gaskiya wannan lamarin ya fara ɗaure kansa. Shin me yasa hakan kuma? Kenan da gaske akwai mai alaƙa da wannan ƙungiyar a cikin gidansu? Zuciyarsa tana karkata ga zargin Aisha ne, musamman idan ya tuna da lokacin da aka sanar ma Barau Modibbo zuwansu. Ya tabbatar Aisha ce kawai ta ji hakan. Amma to me zai saka ta ta turo masu 'yan daba kuma, bayan har da ita za su cutar?
To kuma ya aka yi ta san Talatuwa mai aikin Hajiya Kaltum ce? To masu sauraro, bari mu dakata a nan.